Suratul Ali Imran, sorry. Wa makaru makarallah wallahu khairul makirin. Lalle Allah ya gane sharrin Yahudawa, kuma sharrin zai koma gare su. Idh qala Allah ya Isa, ya kai Isa, inni mutawaffika, lalle na gane Yahuda za su ba da kai, za su kashe ka, amma zan ɗauke ka, in ji Qur'ani kenan, dan sa ka mutu kuma in ɗauke ka zuwa gare ni. Wa mutahhiruka min alladhina kafaru, kuma zan sarkake ka kan waɗanda sun ka ƙarace maka. Wa ja'ilu alladhina nattaba'uka fawqa alladhina kafaru, kuma zan sanya waɗanda suka bi ka akan waɗanda suka ki bin ka ila yawmil qiyamah. So duka waɗannan karatun bincike, ta'alif na dinga bincike, ba'as na dinga bincike a cikin rayuwata, ina musulunci, ina karanta Bible, ina karanta Qur'ani har shekara guda. Ran 1 ga watan January was 1987 January, shine na je church masujada, ana cikin sujada. Amma kafin in je masujadai da tsakar dare, na yi sallah, nafilfili, na yi wurdi, na kwanta bacci, shine na ga Almasihu. Ban taɓa mafarkin shi ba, amma ina sane da darajar Annabi Isa da mu'ujizar Annabi Isa da duk ayyukan Annabi Isa cikin Ƙur'ani da hadisi, amma ban taɓa ganin shi cikin mafarki ba. Sai lokacin da na saya Bible, littafi mai tsarki kenan, ina binciken sanin gaskiya. To a wannan dare ne ya bayyana gare ni cikin mafarki ko cikin ru'ya. Mafarki ba kamar mafarki ba. Sai littafi da nake karanta ta Hausa, ta Bible da na sayi, amma ga su Ƙur'anai na, sai shine aka sake maido min shi a mafarki, aka bani shi. Wanda ya bani shi ne ya ce min, "Ni ne Annabi Isa." Sai ya ɓace. Sai sake bayyana kanshi kuma a garin da alkyabbarsa da rawaninsa, ya ce, "Ni ne Almasihu." Sai ya ɓace. Sai sake bayyana kansa kuma kusan wayewar gari, wato a daren throughout ina ta mafarkin shi. Har a ƙarshe almajiri na da na farka misalin ƙarfe 4:30 haka nan, domin za a yi kiran sallah, ya ce, "Malam, me ya faru?" Na ce, "Na ga Annabi Isa wanda ban taɓa ganinsa ba, ina wa'azi a kansa, ina ba da mu'ujiza, amma na gan shi cikin dare." Ya ce min shi ne Annabi Isa har sau uku. Ya ce, "Ni ne hanya." Kalma na ƙarshe, "Ni ne gaskiya." Yawwa, don haka nan a ƙarshe sai ce mun ba mai zuwa wurin Allah, komai ibadarka, komai wurdinka, komai wa'azinka, komai saninka, ba za ka shiga mulkin Allah ba sai ka bi ta gare ni. To shi ne da na ƙarshe da na farka cikin binciken nan, almajiri na ji tsoro. So da gari ya waye sai na kama hanya na shiga masujada domin in yi sujada. Amma na yi limanci da asuba ɗin, don na fara yi musu wa'azi ma a masallaci. Eh, sun ji mamaki, ba sai na haɗe wurin ba. Har ma suna ta zage-zage, suna ce wannan malami ya haukace. To shine dalilin da na je masujada, na karɓi kalmar shahada, na karɓi Almasihu ya zama mai ceto na. Har yau, har gobe ina mafarkin ina ganin Almasihu. Ya canja rayuwata. Duk ayyukana na asha, duk ayyuka ta fushi, duk ayyuka ta kowane irin abu, Ubangiji sai ya raba ni da shi. Alhamdulillah. Sai na zama mai addu'a da kamun kai da natsuwa. To a kulla yaumin ina marmarin in ga Almasihu, kuma kowane dare ba na kai sati ban mafarkin Almasihu. To wannan shine tubana a masujada, amma Kirista sun ƙi su karɓe ni. Shine da suka ƙi karɓa na in zama ɗan uwansu, domin suna shakka na, shi ke na fara samun tsanani. Ranar Lahadi da na shaida tubana a COCIN Church Hwolshe, na bar Anglo Jos, don na zanna Anglo Jos. Lahadi mai zuwa, Juma'a na kama hanya na tafi gari na inda aka haife ni domin in yi wa'azin addinin Kirista.
Ni da nake wa'azin addinin Musulunci na koma ina wa'azin addinin Kirista sati ɗaya tak. To a wannan lokacin na fara ɗanɗanar tsanani. Lokacin ko ya kai yaro ne kafin lokacin. Na'am.
To, me.